Wannan bidiyon kuma za mu yi magana akan yadda ake yin tsimin goron tula. Wato wannan wani tsimi ne wanda mace za ta haɗa shi, za ta yi amfani da shi a gida domin ya ƙara mata sha'awa ko kuma ya ƙara mata ni'ima, ya mata magunguna daban-daban wanda ya shafi wannan. Matar da take yawan bushewa, ko matar da take fama da matsalar ƙarancin ni'ima, ko kuma matar da take fama da matsalar ƙarancin sha'awa, ko kuma da ta ce idan ana mu'amalar aure tana jin zafi, ko kuma dandanan tana ji a bushe take, to duka za ta iya amfani da wannan haɗin da muka faɗa, wanda in Allah ya so ya yarda ana samun canji sosai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan da kuke gani maganin sanyi ne. Eh, maganin sanyi ne wanda yake magance kowanne irin sanyi, kowanne irin sanyi na maza da na mata. Eh, ƙaiƙayin gaba ne, fitar farin ruwa, ciwon mara, zafin fitsari, yawan fitsari, ko kuma idan mutum ya yi fitsari ya tashi wani fitsarin ya biyo baya. Duka wannan maganin yana magance wannan matsala, ko masu fama da matsalar rashin sha'awa ko matsalar rashin kuzari. Duka in dai mutum ya juri shan wannan maganin, to insha Allah zai samu waraka da yarda Allah. Daga cikin alamun sanyi akwai yawan fitsari, mutum ya dinga yin yawan fitsari. To haka idan ma mutum ya sha maganin sanyi yana iya sa shi wannan yawan fitsarin, saboda lokacin ƙodar shi za ta ci gaba da aiki wajen tsaftace duk wani ruwa a jikin shi, kamar yadda dama aikin ƙoda ne. Kuma insha Allah duk wanda ya amfani da shi zai samu waraka a wannan matsalolin na sanyi da yarda Allah. Ga number mu nan, za ku iya ɗauka ku kira.
Akwai wani abu da ake ce masa goron tula, wanda yawanci a mu a nan Najeriya ake samun shi, kuma ana samun shi a arewacin Najeriya ne, yankin daga Gombe zuwa can har zuwa wajen Adamawa, anan ake samun goron tula. To da shi ne ake haɗa wannan abu da zamu faɗa. Ana samun abubuwa guda huɗu ne. Ana samun goron tula, ana samun ƙanƙarar mata, alawar mata, wannan farar mai zaƙi, wadda ita kanta ma idan mace tana sha yana saukar mata da ni'ima sosai. Sannan kuma ana samun goron tula, sai a samu kanumfari. Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne za a yi amfani da su a wannan bidiyon. Amma ya za a yi amfani da su? Ana samun goron tulan da ɗan dama haka, sai a wanke shi sosai, musamman an same shi da datti ko da ƙura haka, ana wanke shi. Idan ma za ki iya wata dabarar, kina iya samun ruwan zafi ki zuba masa, ki ɗan bashi mintuna, sai ki wanke shi. Bayan kin wanke shi, sai ki ɗan zuba masa ruwan zafi na 'yan mintuna haka, sannan sai ki ɗan daddaka shi ya buɗe jikin shi, sai ki zuba shi a tukunya, sai ki zuba ruwa. In kika zuba ruwan nan, sai ki sa kanumfari. In ki sa kanumfarin nan, sai ki dafa shi sosai. Akalla idan zaki dafa kamar lita 3 ne, kina son ruwan lita 3, to zaki zuba kamar ruwan lita 3.5 ne. Idan kika zuba ruwan lita 3.5, sai ki dafa shi sosai har wannan rabin litan sai ya ƙone, ya zama lita 3 kenan, sai ki sauke shi. In kika sauke shi, to in kin so za ki iya sa mazar ƙwaila lokacin da kika sauke shi, ko kuma lokacin da ya tafasa kike ƙoƙarin ki sauke, za ki iya sa mazar ƙwaila ɗin, ko kuma ki bar shi ma sai lokacin da za ki ɗiba ki sha, sai ki sa mazar ƙwaila ɗin, sai ki gauraya ta narke a ciki, sai ki sha. Ƙanƙarar ma za ki iya daka ƙanƙarar da mazar ƙwaila, sai ki zuba su, musamman lokacin da za ki sha za ki fi ganin tasirin su. Domin irin waɗannan abubuwan da zuma da siga haka da su mazar ƙwaila haka da za a ce a sa a magani, an fi so sai ka sauke ne za ka sha, sai ka zuba su. Eh, ba a cika so a dafa su da shi ba, sai ka sauke sai ka zuba, saboda su kaɗai ma magani ne, kuma ana shan su haka ba tare da an dafa ba. To wannan tsimi shine zaki na shan rabin ƙaramin kofi da safe, rabin ƙaramin kofi da yamma. In dai matsalar ni'ima ne da matsalar sha'awa, to in Allah da zaki ga kina samun wadatacciyar ni'ima, sannan sha'awar ki za ta ke karuwa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.